Ya kai masoyin Annabi Muhammad, da kai kaɗai nake yi, domin kai ne zaka taimaka min wajen yaɗa wannan lamari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin al'ummar Annabi Muhammad su amfana, kuma Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Ni ce dai ta Annabi Muhammad, hadimar Sayyida Fatima alaiha salatu wasalam. Tsaya ka ji wata falala da wata sallah da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bamu. Sallah ce da ake mata take da salatul utaqa'i. Annabi na sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi wannan sallan a cikin wannan wata na Shawwal, ka yi ta da rana ko ka yi ta da daddare. Shugaban nawa ya ce, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, duk wanda ya yi wannan sallah a cikin wannan wata, Allah zai bubbugar da hikima a cikin zuciyar. Annabin nawa dai ya sake cewa, kuma Allah zai saki harshenka wajen iya magana, kowa ya ringa gane bayaninka, kuma ya fahimci abin da kake faɗa, kuma Allah zai nuna maka cututtukan duniya ya kuma nuna maka maganinta. Shugaban nawa dai ya sake cewa, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, duk wanda ya yi wannan sallah yadda aka siffanta maka ita, baka ɗagowa daga wurin face Allah ya gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Kuma idan ka mutu, ka mutu shahidi wanda Allah ya gafarta mishi. Annabin namu dai ya sake cewa, kuma babu wanda zai yi tafiya ya yi wannan sallah face Allah.